Hukumar INEC ta fitar da wata sanarwa yadda za ta sanar da waɗanda suka ci zaɓe ba tare da 'yan Najeriya sun yi tunanin cewa an yi maguɗi ko kuma wata munamuna ba, yayin da sai an fara tantance iya adadin mutanen da suke da ƙuri'u a kowace mazaɓa da baturen zaɓe ya kawo. Sai sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Ana dai ci gaba da tattara zaɓukan da aka gudanar jiya Asabar a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika a yau kuma dai wasu suna ci gaba da kaɗa ƙuri'un nasu, musamman ma dai a can jihar Bayelsa akwai mazaɓu sama da 141 wanda a yau Ladi suke ci gaba da kaɗa ƙuri'un nasu. Haka zalika kuma a jihar ta Kogi an soke zaɓen wasu mazaɓu guda bakwai. Sai dai halin da ake ciki dai yanzu dai tsakanin PDP ne da kuma jam'iyyar APC suke ta gwamutsawa, kusan dai su ne dai suka yi kunnen doki. Sai ka ji APC ta wuce, haka zalika sai ƙara jin PDP ta ƙara haurewa. Sai dai kuma fa abin mamaki, jam'iyyar ta Labour Party ita ma dai tana ci gaba da ƙara kawo ta a yankunan ƙasar ta Najeriya a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'un sakamakon zaɓe. Sai dai su kuma masu kayan daɗi, jam'iyyar ta NNPP ƙarƙashin jagorancin ƙasar, har yanzu dai ba wani abubuwa suka taɓuka ba. Haka zalika za ku ƙara jin dai yadda zaɓen jihar Kano ke gudana. A dai jihar Kano dai masu kayan daɗi sun tabbatar da cewa kayan marmari suke wannan shekara, kuma kazalika sun nuna al'umma cewa su fa kayan daɗi za su ci, kuma kazalika da shi za su yi buɗe baki a watan azumi, domin dai duk wani ɓangarori da dama dai a jihar Kano kayan daɗi dai su ne a sama. Alamu dai suna nuna cewa kayan daɗi fa su ne dai za su lashe zaɓukan da aka gudanar na 'yan majalisu da kuma sanatoci, hatta ma dai na shugaban ƙasa. In dai a jihar Kano ne, tabbas kayan daɗi ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suna ci gaba da baya da mamaki, yayin da tazaran nasu da sauran jam'iyyar PDP da kuma APC abun ba a cewa komai, domin tazaran ya wuce tunani. Haka zalika duk dai a cikin jihar Kano dai wasu 'yan daba da ba san ko su waye ba sun ƙara banka wa ofishin INEC wuta da ke ƙaramar hukumar Takai. Masu sauraro dai muna so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muka samu nasarar zaƙulo muku su, da kuma yadda ake ci gaba da ƙirgen ƙuri'un zaɓukan da aka kaɗa. Ma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Kai tsaye daga yankunan kudu maso gabashin ƙasar ta Najeriya, Bola Tinubu na jam'iyyar APC ya samu nasara a jihar Ekiti. Haka zalika su ma dai Labour Party sun samu nasara, yayin da wani ɗan majalisa shi ma dai ya fara kece wa sauran sa'annin abokanayen takarkarin nasa. Ɗan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu, an kammala tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki na jihar Ekiti da aka kada a jiya Asabar. Jihar ta kuma kasance jiya ta farko a kudu maso yammacin Najeriya da ta sanar da sakamakon zaɓen bayan kammala tattara su. Wato dai a halin da ke ciki dai a can jihar ta Ekiti sun ma kammala tattara sakamakon zaɓen nasu. Sakamakon da hukumar zaɓe INEC ta bayyana ya nuna cewa Bola Tinubu ne dai ya samu nasarar cin zaɓe a jihar ta Ekiti, yayin da yake da kaso 65.38 na ƙuri'un da aka kaɗa masa. Sai kuma ɗan takarar wato PDP shine dai yake bin na APC wato Atiku Abubakar, shi kuma yayin da ya samu ƙuri'u kashi 29.06 na ƙuri'un. Sai kuma kazalika shi ma dai ɗan takarar jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi, shi kuma ya samu 3.7%, yayin da su kuma dai masu kayan daɗi jam'iyyar NNPP na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a can jihar Ekitin suke da 0.09%. Sai dai har yanzu sauran jihohin na dakon a gama tattara alƙaluma tare da kawo su kafin a bayar da sanarwa nan gaba. Wannan dai su ne dai yadda aka tattara zaɓe a can jihar ta Ekiti. A jihar Ekiti dai ta tabbata cewa Tinubu dai shine dai ya samu nasarar lashe zaɓe, yayin da Atiku Abubakar ke biye masa, sai kuma Peter Obi na wurinsu kuma shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Haka zalika kuma idan aka gargaro nan yankunan arewa, musamman ma dai jihar Kano, a nan ne dai ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabiu Musa Kwankwason wato jam'iyyar NNPP ita ma take ci gaba da ba da wuta, yayin da take ci gaba da ba da mamaki, duk da dai sabuwar jam'iyya ce.
Yasa dai dubbannin al'umma dai suke ta mamaki. A wani ɓangaren kuma mutane sun ce cewa ba su yi mamaki ba saboda ɗan takara ne wanda al'umma sun san shi kuma yana da dubbannin masoya, shi yasa dai suke ci gaba da samun ruwan ƙuri'u. A halin da ake ciki dai yanzu dai a jihar Kano, alamu dai sun fara nunawa kan cewa tabbas dai duk waɗansu 'yan takarkarin da suke ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi, alamu dai ta fara bayyanawa su ne fa za su ci zaɓe. Yanzu dai ana jiran dai a gama tattaro sauran ƙuri'un da aka yi aka kaɗa a ci gaba da ƙirga su. Mun halin da ake ciki da yanzu dai, kama dai daga 'yan majalisu da kuma sanatoci, hatta ma shi karan kansa ɗan takarar shugaban ƙasan, in dai a jihar Kano ne, tabbas masu kayan daɗi fa sun cire tuta, domin sun yi nisan da ba fa lallai ne a iya kamo kafansu ba, ko da kuwa an ci gaba da tattaro sauran ƙuri'un da ba gama tattarowa ba. Haka zalika duk dai a cikin jihar Kano, hukumar INEC ta tabbatar da cewa an banka wa ɗaya daga cikin ofishin ta wuta da ke jihar Kano. Hukumar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da cewa an cinna wa ofishin hukumar zaɓe ta ƙasar reshen ƙaramar hukumar ta kai wuta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya tabbatarwa gidan jaridar BBC faruwar wannan mummunan aika-aikan da wasu fusatattun matasa suka yi yayin da suka cinna ofishin reshen INEC wuta da ke ƙaramar hukumar ta kai a nan cikin jihar Kano. 'Yan banga ne suka cinna wa janareton da ake aiki da shi a cibiyar wuta lokacin da suka shiga wajen ta baya, amma ba wani ci ta yi ba kuma an kashe ta da nemo ƙara yawan jami'anmu a wajen, in ji kakakin wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Sai dai gidan jaridar BBC ta tuntuɓi wani ganau wanda ya ce an cinna wutar kuma ta ƙona wasu robobi da aka zuba takardun ƙuri'u da aka kaɗa, amma bata ƙona wajen da ake aikin ƙirga ƙuri'un ba. A nan dai jihar ta Kanon Dabo a ƙaramar hukumar ta kai. Haka zalika hukumar INEC ta ƙasa ta bayyana yadda za a gudanar da ƙirga ƙuri'u yayin da duk ɗan Najeriya zai tabbatar da cewa fa ba a yi wani maguɗi ba. Shugaban hukumar zaɓen Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu ya ayyana buɗe zauren karɓar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023 hukumance. Shugaban na INEC ya ce za a fara tattara sakamakon ne daga gundumomi zuwa ƙananan hukumomi, daga nan sai a kai matakin jiha. Ya ce bayan nan ne kuma za a kai sakamakon zuwa babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya wato Abuja a zauren tattara sakamakon. Yakubu ya ce baturen zaɓe idan ya zo sanar da sakamakon zaɓen jihar da ya zo da ita zai faɗi ta yadda kowa zai ji, inda zai faɗi yawan mutanen da aka yi wa rijista da waɗanda suka samu damar kada ƙuri'a da kuma ƙuri'un da suka ɓaci. Duk da baturen zaɓe idan ya zo duk ya irin wannan bayanin domin al'umma su tabbatar da cewa an fa yi zaɓe cikin tsari kuma kazalika ba tare da wani maguɗi ba. Shugaban na INEC ya ce bayan haka baturen tattara sakamakon zaɓen kowace jiha zai faɗi yawan ƙuri'un da kowace jam'iyya ta samu, sannan sai a kira wakilan jam'iyya su zo su sanya hannu idan suka amince da sakamakon. Shugaban na INEC ya kira ga dukkan wakilan jam'iyyu da kuma 'yan jarida da su tabbatar da cewa sakamakon zaɓen da hukumar ta sanar kaɗai za su yaɗa, kar su yaɗa propaganda domin tayar al'umma hankali. Ya ƙara da cewa babu wani wuri da ake sanar da sakamakon zaɓe illa babban zauren da aka tanada. Yanzu dai an tafi hutu har zuwa ƙarfe 6 na yamma lokacin da za a dawo domin fara sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar gadan-gadan. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da mu zuwa nan da ƙarfe 9, domin hukumar zaɓe za ta fara sanarwar ta ne daga ƙarfe 6. Mu kuma dai za mu ƙara tattaro muku cikakkun rahotannin masu tushe da asali, yayin da nan da zuwa ƙarfe 9 za mu ƙara wantsalo muku su a daidai lokacinsu kuma da ɗumi su a bisa tsari. Ku dai kar ku manta da danna subscribe tare da danna mana ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin shiga lungu da saƙo domin tattaro muku labarai ingantattu masu tushe da kuma.